Assalamu alaikum, sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Wani guntun sako ne zuwa ga maluma na Najeriya. Sako ne mai muhimmanci. Maluma daga Najeriya za ka same su akwai kwararru cikinsu, waɗanda yake an je an kwaso ilimi daga ƙasashen wato musulunci. Sun je major universities cikin Saudi Arabia, wasu sun je daga Kuwait, wasu sun je daga wato Iran, wasu Turkey, manya-manyan institutions sun kwaso ilimi. Amma suka dawo gida suna adopt wani ways wanda yake da very alarming, very alarming. Suna aim to compete against each other. Malami A yana so a ce ya fi wanga malami ilimi, suna yi wannan abin nan. Yi saboda Allah yana da tsada tsakaninsu, su yi saboda Allah. Duk duniyar musulunci yau ba inda muke wayi garin mu tashi mu ji wai an ce an kama wani musulmi wai ya zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniyar musulunci ba inda muke ji wannan abin nan shi Najeriya. Manyan-manyan ƙasashen musulunci na duniya, Saudi Arabia, Indonesia, Pakistan, Iran, Iraq, ga sunan duka wa'anga wuraren nan ba samu irin wannan cases fa jama'a. A tashi a ce wai an kama wani malami ko an kama wani musulmi wai domin yana zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko yayi maganin batanci game da manzan Allah, she Najeriya. She Najeriya kawai. Wannan me yake gaya maka? Yana gwada maka kamar malumma daga Najeriya suna play very dirty. Sha'aninsu siyasa ya yawa ciki. Suna da mugun niyya game da junansu a Najeriya. Abin da yake nunawa karara kenan. Inda sauƙi ne a kama musulmi mai kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, in sauƙi ne a kama shi a ce a dibiya mishi a ce wai na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kowane da safe da daga Indonesia da mun ji wannan abin nan. Domin ƙasar Indonesia sun fi yawan mutane tsakanin musulman duniya gaba ɗai, su suka fi yawa. Most populous nation kenan na musuluncin duniya duka shine Indonesia. Amma an kaga an kama wani an mishi wannan kage ko sharri ko a'a ko dai a me shi ya yi wannan abin nan, sha ce maka dan wani addini daban ne, ba musulmi ba ne. Akwai kwamfuta hannunka, ka buga Google, ka je ka duba cases nan, ka gan kamar duniya gaba ɗai ba samun irin wannan abin nan shi Najeriya. Daga Pakistan in aka kama wani aka ce wai yayi wani abu na renin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sha ce maka mutumin kaza ne, addini kaza ne, mutumin addini kaza ne. Ba ka jin an kawo musulmi an zan daure shi da wannan accusation cewa yayi maganan batanci game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka jin shi daga Indonesia, ba ka jin shi daga Saudi, ba ka jin shi daga Iraq, wa wanga garukan musulmai duka ba ka ji. She ka zo Nigeria. She ka zo Nigeria. Inda abin nan ana samun shi easily cikin musulunci ne, da ya bai kamata she Nigeria kawai za ji ba. Ba bai kamata ba. Amma duk lokacin da kaga an ce wani dan wa musulmi an mishi wannan allegation wai ya zage manzo Allah ko ya maganan batanci game da maki, she kaga Nigerian. She kaga Nigeria ne jama'a. Malaman na su ji tsoron Allah, su bar level irin wannan abin nan easily kan mutane. Sun mai da abin nan very cheap. Mutum ka samu sabanin fahimta da shi kawai shi dibiya maka ce ka zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam easily. Ga Ghana, baka samu Ghana ko musulmai fa suna da yawa sosai. Ban taba ji kai da kake saurara ka taba ji an kamo wani daga Ghana musulmi fa an zo an ce wai makiyin manzala ya zage manzala, shi za su yanke mishi hukuncin kaza kaza. Ka taba ji? Ga Niger, Kusa da Nigeria akwai musulman Niger fa. Ka taba ji wanga abin a kama wani musulmi daga Niger a ce wai ya zage manzon Allah, ka a kawo a ce wai za a zo a yanke mishi wani hukuncin kaza kaza? Ka taba ji daga Niger? Daga Togo akwai musulmai fa. Benin ina ne? Senegal ina ne? Duka wanga garuka cikin Africa akwai musulmai, amma ba mu samu irin wanga cases shi Nigeria. Abin ya yi wari. Wannan siyasan da ake yi da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kamata ba. Abin kunya ne, bai dace ba. Manzo Allah ya fi ƙarfin wannan wasan nan. Na gaya muku severally right here on Qibla FM, na ce musulmi wanda ke sallah sau biyar, wanda ya yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, bai zagi manzan Allah, bai kin manzan Allah, bai zagi manzan Allah, bai kin manzan Allah. Me kuma za a gaya muku ku gane wannan shine gaskiya? Shine gaskiya, wannan ga gaskiya ne. Wanda zai zagi manzo Allah da zai ki manzo Allah, wanga kaliman ga bai shiga zuciyar shi, zuciyar shi bai karɓa, bai yarda da shi. Wanda zuciyar shi ya karɓi ya yarda da wannan kalima, in ka zo ka ce wai ya zage manzo Allah ko yana magana da niyyar zage manzo Allah, tsakaninka da Allah ka san karya kake yi. Komin shekarunka, komin girmanka, komin iliminka, ka san karya kake yi. Amma me yasa ake ci gaba yi? Domin siyasa, domin siyasa. Inda ba siyasa ba ne, yanzu yanzu nan Saudi Arabia, headquarters musulunci kenan, zo ka kawo muna wani lokaci da da suka kamo wani musulmi, suka zo suka ce wai yana zagin manzo Allah kuma kaza kaza. Kawo muna ɗaya. Ka kasa, ka kasa. Shi zai su ce wani mutumin addini kaza da ya zo wurin yana aiki ya yi kaza, ya ce kaza. Amma musulmi mai kalmar la ilaha illallah, mai sallah guda biyar rana so biyar, mai ba da zakka, mai zuwa hajji, kai, ba taba yi ba. Za ka ce min kamar Najeriya an fi Saudiya musulunci ne? Ko me kake so ka nuna muna? Za ka ce muna Nigeria an fi Indonesia musulunci ne? Ko me kake so ka gaya muna? Hello? Za ka zo ka ce muna Nigeria an fi Iraq musulunci ne? Me kake so ka gaya muna? Za ka zo ka gaya muna kawai Nigeria an fi Iran musulunci ne? Hello? Me kake gaya muna ga? Wanga wuraren ga duka by far musulmai ne da majority, amma ba samu irin wanga cases. She ka zo Nigeria za ka ji wannan wasanni da ake yi, wai wani ya zage manzo Allah, a tashi kuma da next wanga wan kai karan wani malami kuma shi kuma ce ya zage manzo Allah, a tashi kuma a kama wani malami kuma a tere shi, wanga kuma su ce su ma sun shirya ma malam kaza domin shi ma ya shirya musu. Hey fa, hey, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ake wasa da sunan shi akan ga tsakanin al'umman musulmai. Kai, wannan abin kunya ne, abin kunya ne sosai, abin kunya ne. Na rasa in gane yanda mutum yake ya yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, yake sallah five times a day, yake ba da zakka, yake zuwa haji, eh, umra ya tafi, ya komo Najeriya, sha zuwa dibiya mishi wannan kage ce wai yana zagi manzala sallallahu alaihi wasallam. Ina hankali ke doka? In kai kana da very independent kwakwalwanka na da kind, yana da free, ba shi hannun kowane malami, zaune ka yi tunanin ga kawai ka tambi kanka, ya hankali zai doki wannan? Hankali bai doka. Wani na nan ma shi zai zauna daga Najeriya nan ya yi ma kai shari, ya ce kai kana zagin manzala sallallahu alaihi wasallam, amma shi ko Madinan manzo Allah nan bai taba takawa ba, bai taba zuwa ba. Amma bakin shi bel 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 ya ta magana kwakwakwau, yana ta kizu mutane. Bai taba zuwa Madina ba, bai taba zuwa Makka ba, hajjin bai taba yi ba. Batun kasuwancin shi ya dami shi daga arewacin Najeriya. Amma ya zo zuwa ne yi madamanci musulmi magana kawai ce wai kana zagi manzo Allah, kai maki yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Haba, haba, an ka buga kan kwamfuta yanzu nan, in kana neman waɗanda ake accusing suna yi wannan abin nan, duk duniyar musulunci, duniya duka duka, duk duniyar musulunci, Za ka gan kamar mutane, wasu mutane daban ne ake kamun su ai musu irin wannan accusation, ba musulmi ba. Amma daga Najeriya musulmi ake kama shi a mishi wannan abin a ce shi ke zagi manzo Allah. Ya hankali ke zai doki wannan abin? Ya hankali, common sense zai doki wannan abin ga? Ka san siyasa ne kawai, ka san siyasa ne. Na ta buga kwamfuta, na je garuka Africa duka, ban gan da ake yi ma musulmi hakan gaba. Na je Saudiya muka buga, ban gan da ake yi ma musulmi hakan gaba. Na je wato Indonesia muka buga, babu wannan abin nan. Duka she Nigeria. Wani ya ce mini wani lokaci, wai domin Najeriya suna yin musulunci tsantsa, shi yasa suke kama wannan mutanen nan. Kagan wannan magana ba gaskiya ba ne. Wannan magana cewa ana musulunci, tsantsan musulunci Najeriya, ba gaskiya ba ne. Wane ne tsantsan musulunci? Ka san ma'anar wannan kalma? Eh, ba yin shi daga Najeriya. Saudiya, headquarters musulunci, ba yin wannan abin nan, balantana Najeriya. Ba kama wani musulmi a mishi wannan sharrin nan. Najeriya ke yi wannan abin nan. Najeriya ake kama yi wannan abin nan. In ka ce tsantsan musulunci kuma, sai mu ce kusan duniya duka ba inda ake yin shi 100%, babu. Sai dai mu ce kasan ga musulunci an fi yi ya fi kasan ga. Kuma in ya zo wurin musulunci kuma, ba ka hada Najeriya da Saudi Arabia, ko ka sha giyan wake. Ko ka sha giyan wake, ba ka ce ana musulunci daga wato Nigeria ya fi Saudi Arabia, ko ka sha giyan wake. To Saudi da ake musulunci ya fi Nigeria na, ba ta ba kama wani musulmi a za a ce wai ya zagi manzo Allah. Amma akwai akidu kala-kala kuma Saudiya fawo. Akwai akidu kala-kala daga Saudiya. Akwai yan tarikun ga suna wurin nan, akwai yan Shiya suna wurin nan, Ahalu Sunna suna wurin nan. Yadda kaka zo ka ce muna kaman domin wato ai Najeriya akwai mangarori da yawa da yawa. Ba wani ɓangare da za ka gan shi Najeriya da baka zuwa Saudi ka je ka ga wani mutum da ke cikin wannan ɓangaren nan. Suna wurin nan. Balle Shi'a, Shi'a suna da wani jihar cikin Saudi da su suna da yawa wurin sosai, kuma ba su ci da gwamnati. Amma ka taba gan gwamnati ya kama cikin su ɗaya ya za ce wai wani domin ya zama Shi'a yana zagin manzala sallallahu alaihi wasallam? Saudi government ba ta taba yi ba. Shere ta zo ta ce wani shanin siyasa ne, mai shi ya ja wani protest, ya yi kaza, ya yi kaza. Amma in ya zo batun wai yana zagin manzo Allah, never, ba yi. To za ka ga muna kamar amma Nigeria ka ji ana yi wannan abin nan. Za ka ce kaman Saudiya ba sa abin da suke ciki kenan ba, ba san dokokin musulunci ba. Shi dai wani kato da ya zo labe cikin arewa, shi kawai san the right thing to do cikin musulunci. Ka use common sense ka, ka apply, ka gane kaman politics ne, siyasa ne. Muna faɗi muku gaskiya ne. Kibla FM, dan wanka musulmi dan wanka ne. In kana da wani saɓani da shi na karatu yayi, ka kawo hujjar ka, kawo hujjar shi, kawo dalilin ka, kawo dalilan shi, shi kenan kawai. In ya taba hakkinka da dokokin ka ne, je court, ka je ka file case kan shi. Kai in dai wato criminal issue kuma ne, go to the police, ka file case kan shi, ka file case kan shi kawai, ka bari dokar yaƙin shi. Amma kun samu wani easy out da kada mai kun samu matsala kawai, sai ka zo ka kirkiro wannan mummunan sharri, ka ce ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka kwanta gefe kawai, ka ta yadawa wa mutane domin su yi zafi, su zo su muna na mai shi, su juya su ce mai shi nan makiyi manzo Allah ne. Ka te gidan mai shi kuma ka gan shi gashi yana sallah so biyar rana, ka gan yana zakka, yana haji, yana komi da musulunci ya ce ka yi. Amma wani kato ya sai ce maka wai makiyi manzo Allah ne, yana zagi manzo Allah. Shi yasa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da mai shi ya yarda da shi na malamin wuka yar gefe, zakan da yake bayar wannan wuka yar gefe, haji da yake yi wuka yar gefe, kai azumin da yake yi duka wuka yar gefe. Shi ka doke magana malamin nan kawai ya ce maka yana kin manzo Allah, ya zagi manzo Allah, muka yi kawai. Use your common sense, use kwakwalwanka, Wannan malamin baka san kamar wanga guba ba ne. Wanga ababai da Ubangiji ya dibiya nauyi kan musulmai da musulmin ke yi. Eh, duka wanga ababa ko da musulmi ke yin duka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi abin ya kawo, me shin ya yadda yake yi. Ya za ka karɓi abin annun wani ka yadda kana yi, ka yadda kuma mai Allah ɗaya ne, mai shin kuma annabin Allah ne, a zo a yi maka wannan abin nan? It's impossible. Bai yiwa, hankali bai doka, bai yi, hankali bai doka. Kamar da na faɗi, duk duniyar musulunci ba yi wannan abin nan shi Najeriya. Bai baka mamaki ba, ba yi fawo. Kai, adadin musulman da ke Indonesia, wannan ƙasar daga Indonesia ne, ya fi musulman duniya duka adadi. Again, daga Indonesia, wannan adadin na su suka fi kowa yawa tsakanin musulman duniya. Bai baka mamaki. Bari mu duba ma population daga Indonesia na musulmai. Mu duba nawa za mu samu. Ina so mu samu wanga yanzu nan. Ok, yawanci musulmai. Ok, daga Indonesia ga yawan adadin musulmai 231 million estimate kenan, kuma ya fi haka nan. Wannan ma karya ma Google ke yi. 231 million musulmai ke cikin Indonesia. Ka use common sense ka fawo. 231 million musulmai ke cikin Indonesia, amma ba tashi wa Indonesia su kama musulmi su zo su ce wai ya zage manzo Allah ko na zage manzo Allah, ba yi. Amma duba da musulmai da ke wurin nan, duba da musulmai da ke wurin nan. Kuma musulunci da ake yi Indonesia ba na wasa ba ne. Musulmai ne, rikakkun musulmai ne. Kaka zo ka ce muna wai wani manga, duk duniya an san Indonesia da musulunci. Tun da yawan sun ga ba su irin wannan abin nan, ba su irin wannan abin nan. To ya za ka yi kai mutum ka zo kana cewa wai a dawon ka zage manzo Allah, dawon ka zage manzo Allah daga Nigeria? Gashi nan the most populous garin musulunci da suka fi Nigeria yawa, population Nigeria duka aka hada duka, Indonesia tana da mutane ya fi Nigeria gaba dai. Kuma wannan mutane 230 something million ne, dukkan su musulmai ne, amma ba su waye gari a kawo ɗaya a za a ce wai na zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya zagi manzo Allah. Ba yi. She ka zo Najeriya ka ga wani abin nan. She sa in dai wani abu ne da yake da common tsakanin musulmai da Indonesian ga kullum mun ji ɗaya, mun ji biyu, mun ji uku. Amma la, ba musulmi ba, musulmi bai yi wannan abin nan. Haka kuma ka tafi Saudiya kuma, la, ba musulmi ba, musulmi bai yi. In ka je Egypt, la, ba musulmi ba, musulmi bai yi. In ka je Iraq, la, ba musulmi ba, musulmi bai yi. Iran, la, ba musulmi ba, musulmi bai yi. Garukan musulmai duka kaje ba yi, musulmi ba kawo shi ana mishi wannan abin nan. To me yasa Najeriya ke yi? Ka gani, kun ga abin da muke faɗi, wannan siyasan nan ya corrupt, corruption aka tura cikin shani addinin nan, corruption. Domin wannan anyan na mai sauƙi ne, balle wasu yan sandan nan da suka bari abin yayi very easy. Kowane kato na ya zo ya rubuta complaint kawai ya ce wani ya zagi manzo Allah, shi a sa shi magana. Abin ya yi so cheap. Ya kamata wato a bar abin nan ya yi ƙarfi sosai. Kai da ka zo kai wannan abin nan, in aka yi bincike, in karya na maka bulala da sun bari. Amma wani kato ya zo yi kawai, abin na rabon tausayi. Wani lokaci ba shi ga wani katu in ya zo yi wannan karan, shi ya kawo wani 20 seconds audio, shi ya zo buga mayan sanda, shi kenan shi su invite mutum, shi su kama shi. Subhanallah, duba corrupt system. Wani zai tashi kawai ya ci alewa, ya ci wato ya sha fura, ya gargaci wani goji, ya tashi kawai shi ya je kai kara kan wani, ya ce mai shi ya ci ya yi kaza kaza, shi a ce ina hujjanka, shi ya buga wani 20 seconds audio. A ji wani malami na cewa wallahi kaza kaza kaza, yana bayani, shi ya kawo kankani, shi kenan.
Sai a ce malami zo ka kare kanka, malami ya zo sha daure shi. Kafin ma ji bayani, cikakken bayani, an daure shi. Ya ba yi ba tashi ana samu irin wanga abubuwan ga. Bi ma'ana system ya bata, kowa san kama hanya ne mai sauƙi yanzu daga Nigeria ya yi ma dan shi musulmi wannan shari. Duka sun sani. Sun sani yanzu. Sai sa yanzu gan ka je kamar example daga Bauchi, Nigeria. Da aka je aka kama Sheikh Idris Abdulaziz. An samu wasu kuma sun zo wurin 'yan sanda sun kawo cases kuma akan wasu maluma kuma daban. Su ma kaka ba su. Ya salam. Yanzu an tashi a waye gari maluma na duka kurkuku za su. Saboda wanga anyan sharri da ake yi ma juna, duka su kurkuku za su tafi. Ya ba ku ganewa kamar wannan anyan ga anyan guba ne. Ka yadda dan wanka musulmi, komin sabanin tsakanin ka da shi, yana kaunan manzo Allah, ba makiyi manzo Allah ba ne. In dai musulmi ne, yana aikin musulunci, yana zuwa haji, yana sallah su biyar rana, yana zakka, kai kwakwalwanka na yake? Ka gane ka save energy ka, ka je ka yi bincike, ka je ka nemo wato ilimin da za ka zo ka fahimtar da shi hujjoji. Ba ku je kuna bin wanga anyan guba, anyan karya, anyan sharri, anyan kage kan junanku ba. Wai shi ne wani ilimi. Yasa an ka tashi ka je kai ma dan wanka wani sharri, wai ya zage manzo Allah, kana gan kama an gan kama kana da ilimi kenan. A ba ilimi ba ne. A ta ma za a ce ka kasa ne ka zo ka kada da mai shi na ilimi, sai ka je ka bi wannan hanyar nan. In ba haka ba, kai ka ce ba haka ba ne karatun shi, kawo gaskiya mana, ya so mu gane mana. Sai ka je wurin 'yan sanda, wai za ka je ka duki sunan manzo Allah ka yi wasa da shi. Subhanallah. Bai dace ba, bai kamata ba. Gaskiya ɗaya ne, bai kamata ba. Dan wanka musulmi, ka tashi ka zo ka ce ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abin bahaushi ma da abin ban mamaki, wani lokaci na tambaya, ka yarda da kaman ka yarda wani musulmi ne? She ce eh, na yarda musulmi ne. Amma kai guda gudan kuma da ka yarda musulmi ne, kana cewa kamar wai ya zage manzon Allah, wai yana zage manzon Allah. Ta kaka musulmi zai zage manzon Allah kuma ya kasance cikin musulunci? Duk mai zage manzon Allah da bai kaunan shi ba musulmi ba ne. Amma ka gan sharri, yanda sharri ya confuse su, ya bata musu tunani. Ta tambaye wannan question ka, don manzo Allah ya ce in ka ce dan wanka ba musulmi ba ne, ya koma kanka, kai ka bar duniya baka musulunci. Kuma je ka try ka gani, maganar manzo Allah shi ya tabbata kanka, shi ya tabbata kanka. Ya zashe ce yau ya yarda musulmi ne, amma yana zagi manzo Allah. Magana bibiyu ne, ya hankali zai riƙe wannan magana? Ka yarda musulmi ne, musulmi kuma bai zagi manzo Allah. Wannan simple logic ne, abu ne da yake mai saukin da ya kamata mutum ka gane kenan, ka fahimce. Ka yarda musulmi ne, a ka guje wannan kalma cewa yana zagi manzo Allah kenan. In dai ka yarda musulmi ne, guje wannan abin nan da sauri sauri sauri. Ba wani musulmi da ke zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu. In ka san wani ba ne ka kawo. Da yake babu na shi yasa daga Indonesia baka jin ana kawo wani musulmi a za a ce wai ya zage manzo Allah. Ba yi, ba yin sam. Saudi ba su yi, Iraq ba yi, Iran ba yi, darukan musulunci Egypt ba yi, she Nigeria ke yi wannan abin nan. Corruption ya bata kasa, ya bata kasa. Wanda aka zo yanzu ake yi wannan abin nan. Yanzu malum ake ta daddaure su, ana kai su kurkuku, ba da wani abu, wai sun zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Habba, ku da kanku ku yi tunani mana. An kira sallar rana, ka ji an kira sallah, ka je ka sai sahu, ka ganga malamin nan gaba zai ba da sallah, ya yi raka farko, ya zo ya je zauna, ya yi mai tayya, ya yi manzo Allah salati, ya kare sallah, kuma wani ya gamu da shi waje ce wai na zagi manzo Allah. Ina hankalin ke yake? Shin baka san ma'anan tayya ba ne? Tayyan da ake baka san ma'anan shi ba? Je ka nemi maluma su fasara maka. In suka fasara maka, ka zo ka zauna ka tambayi kanka, wanda ke zagi manzo Allah ya je mishi tayya cikin sallah? Kuma in ba kai tayya ba, baka da sallah. Common sense, use kwakwalwanka. Yasa na ci aka ce maka wannan musulmi ne, Bai sake manzo Allah, masoyin manzo Allah ne. Komin sabanin karatun da ke tsakanin kai da mai shi, mai shi na masoyin manzo Allah ne, ba kai ka karɓi, domin ba kai ka sa soyayyan nan ba. Ba saboda kai yake yi musuluncin nan ba. Shi yasa in ya ki ka ko ka ki shi, in tsakanin kai da shi akwai kiyayya, bari muna manzon Allah mu. Kaka roki sunan manzon Allah ku ta wannan wasan nan. In baka son batun shi, bai son batun ka, ku kama ku yi abin ku. Amma batun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka doki wannan wayon kura ka zo ka dibe ma wani ya zage manzon Allah. Wani wasa kenan. Haka haka kana da wani matsala da wani, sai ka doko kai mada abin nan wani abin al'umma, amma alhali ba abin al'umma ba ne. Kai da mai shike da saɓani, ku buga na ilimi, ku buga na ilimi, amma ba ku bugawa haka nan. She sharri, she kage, she kasafi. Bai baka kunya, bai baka ma wani tunani, kai tunani duk duniyar musulunci ba tashiwa a waye gari a kama wani malami a zo a aje shi a ce wai ya zage manzo Allah. Duk duniyar musulunci ba yi, Saudi ba yi, ba taba kama malami ɗaya daga Saudiya ya zo aka aje shi aka ce wai ya zage manzo Allah ba, ba taba yi ba sam. Iraq ba taba yi ba, Iran ba taba yi ba, Egypt ba taba yi ba, zo ka ce min Indonesia ba taba yi ba, amma Najeriya ke yin wannan abin nan. Shin Najeriya ta fi wanga garukan musulunci ne ko da menene? Ko ta fi Saudiya da su Indonesia ga sanin musulunci ne? Haba, kafin musulunci ya zo Najeriya da Africa daga Ghana nan, yana Saudiya fa, yana Iraq fa, yana Iran fa. Yi tunani, Indonesia gargari yana wurin nan kafin ya kai wato Nigeria da Ghana da sauransu nan. Yasa wani irin imani karya zai kai mutum musulmi ka tashi kana ma dan wanka musulmi sharri da sunan manzo Allah, wai na zagi manzo Allah? Wani wasa kenan, wani shakkenci kenan. Akwai topics da yawan mutum da zaka zo ka amfana da mutane da shi, ka zo ka kawo hujjoji, ka nuna wani karatun da yake yi nan gaskiya da saura, a auna hujjanka da na mai shi, a samu wannan abin nan, a samu wannan abin nan. Shekara ku zo kuna wasa da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani bawan Allah da ya rubuta wani abu, sunan shi ina ce wata bawan Allah sunanta Mina, ta rubuta wani sako. Na ga sakonkin nan, wannan update nan ya zo later on this evening. Mun ba ku wannan update nan, mu faffasa magana nan da kyau, domin shi kuma matsala ne. Update ya zo on Cable FM cikin ikon Allah this evening. Amma kan maganan da muke ga mutum dan wa, kai tunani fa, kai tunani, ka shiga kabari kai kade. In Allah ya tambaye ka me yasa ka je ka masa madan wanka musulmi, ka ce wai yana kin manzo Allah, makiyi manzo Allah ne, baka ga gama Allah kaman malamin ka yi faɗi fawo, baka ga gama Allah wannan magana. Ubangijinka shi ke da wannan registration wanda sunayen musulmai ke ciki, wanda ya fita da wanda bai fita ba, shi azza wajal kawai ya sani, shi kawai ya sani. Sa bin malami blindly ya kai ka wannan situation na kana nan down in the ground, ana maka question kana ta failure. Malaminka lokacin nan yana nan daga wato arewa yana cin tubani, ikari kuma shafura itici alewa, kai kana kasa kana ta shan wuta. Yasa ba haka ake musulunci ba fa, sam ba haka ake yi ba. To abin da ya sa final wato statement kafin mu kare wannan shiri na faɗin gaskiya, abin da ya sa daga Nigeria musamman ba samun individual will, mutum bai da wato freedom of his own thinking, ya yi tunanin kanshi, ya ba da clear cut verdict based on fact, abin da yake bincike ya nuna mishi. Abin da ya sa ba samu wannan ne, malumman nan da yawa sun kakkama al'umma sun sa ƙarƙashin su, shi suka zauna kansu. You get it? Shi sa da malami guda ya tashi ya ce kaza, almajiran shi bushe su bi. Ba independent thinking. Shi sa malamin ga in yi ma wani malami kage Ko camp ga suka yi ma camp ga kage, almajiran camp ga duka sai su support malami su kamar gaskiya ne yayi. Wani na nan ma, tsakani da Allah, bai taba jin ma abin da ake fadiwa ba, amma kar ya ji dai camp su sun ce kaza, shi tashi shi support. Wawanci, wawanci, aikin yaranta bai make sense. Wannan bai gwada kamar ka namiji ne. Baka da tunanin kanka, baka da tunanin kanka, baka ka process abu, ka comprehend abin na independently, baka yi. Shine babban matsalan nan, abin da ya sa daga Nigeria ake sama waye gari kawai wani ya ma wani sharri kuma ke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya zage manzo Allah. Musulmi dan wanka, karyan banza. Musulmi bai zage manzo Allah. Duka musulmin duniya yana son manzo Allah, duka fawo, ban cire ko ɗaya ba. Kowane akida kake, eh, kowane akida kake, kowane ƙungiya kake na siyasa, in kai musulmi ne, to kana so manzo Allah. Ba wani musulmin duniya da ke kin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine gaskiyar magana. In ka yarda da wannan, in ka understand wannan maganan ga, to ka kiyaye ka zo kana maddawanka musulmi sharri da sunan manzo Allah, ka ce wa ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka yi. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, ina ce muku salam.